Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hantsi, shirin da yake taɓo batutuwa da dama da suka shafi siyasa da sauran al'amuran rayuwar al'umma. Honorable Dahir Mani, barka da shigowa wannan shiri.
Barka da niyya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam. Ya siyasa?
Siyasa alhamdulillah.
To masha Madalla.
Allah. Muna buga hankali. Masha Allah.
Honorable Dahir Mani, an daɗe ana ɗan damawa da kai a cikin al'amuran da suka shafi siyasar jihar Katsina.
Na'am.
Ya zuwa yanzu, idan aka ce ka ba wannan gwamnatin da ke mulki, ganin cewa ta ɗauki shekaru 3 yanzu tana mulki, maki kaso nawa za ka bata cikin kaso 100?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Idan an tambaye ni a ce in ba gwamnatin Malam Dikko Umar Radda maki cikin 100, zan iya cewa zan iya bashi 75. Ita ma 25 da abin da ya sa zan raga ta saboda akwai sauran shekaru. In ka yi la'akari da abin da na faɗa, na kasa shi kashi huɗu ne. Kila duk shekara na bata 25 marks. Idan ka haɗa wancan shekaru 3 da suka yi, an za a iya ɗaukar 75 marks ne, kashi 75 cikin 100. Shi ma 25 ɗin na tabbata idan aka kai inda ake, idan zai wuce 100 za ka iya bashi 100. Idan ana sa 100 bisa fiye da 100, za ka iya bashi 100 da wani abu bisa 100.
Wato kenan yanzu idan Dikko Umar Radda ya cika shekaru 4 saman karagar mulki, kenan zai samu maki 100 daidai a wurinka.
In ma akwai abin da ya 100 zai same shi.
To me yasa za ka iya bashi maki 100?
Alhamdulillah. Tun bayan da gwamnatocin da suka wuce baya, mun sani cewa mun san irin rawar da suka taka. Kuma shi mai girma gwamna yadda ya ɗauko salon siyasa shi, ka san ba irin salon da aka ɗauko ba ne ba iri na baya. Za ka ga mutane suna tafiya yaƙin neman zaɓe saboda sun san matasa ne ginshiƙin bayan me ake cewa Ci gaban al'umma.
ci gaban al'umma.
To su matasa idan ka sa su a hidima, to su ne kake da su kake kamfen, su ne ke bin ka, su ne kake ma alƙawari, kuma su ne waɗanda za su riƙe mu a baya domin ciyar da ƙasa da jiha gaba. To in kai la'akari da yadda ya taho da gwamnatin shi, ya sako matasa, 75% na waɗanda yake hulɗa da su matasa ne. To a nan ya ɗauki hanya wadda zai aƙalla ya san su ne ke da tunani, su ne wanda suka taso, su ke da tahiya da zamani da irin abubuwan da ake koyo na zamani ana barin na baya. To a za a tafi bisa mulki wanda kowane ɗan adam.
Amma waɗanda aka daɗe ana damawa da su, da kai magana cewa ya san yanzu suke da tunani, wato su matasa, musamman su tsahin ko kuma in ce tsafin hannun waɗanda suka san aiki, za su ga cewa kenan ya raina ƙoƙarin su ko kuma bai sanya tafiya da su saboda wata manufa ta daban.
Bai raina ƙoƙarin su ba, ai an ce idan ba ɗan koyo gwani ƙarewa yake. Kenan ka sako ɗan koyo ya koya saboda shi ne zai ƙara a to ai so da yawa za ka ga tunani a gidajenmu, idan wani babba ya taso yakan saki ragaman mulkin gida a wurin wanda ya taso. Me yasa ya suke haka? Dan sun san tasu ta wuce, tunanin nasu ya wuce. Ai ko a makarantu aka je, irin syllabus ɗin da ake amfani da su a da ba su ne ake amfani da su ba. Irin tsarin da ake tafiyar da rayuwa na zamani yanzu ba shi ne ake amfani da shi ba. Kenan ka sako wa'anda su ne 'yan zamani, su ne za su kawo abin zamani saboda duk abin da ake na ci gaba. To idan ka kalli la'akari da abubuwan da kuke ɗauka nan, na kalli abubuwan da kuke aiki da su wa'anda ba ni ba taɓa gani ba, ga su nan a gidan wannan jarida. Da za a kawo ma bidiyo irin mai kasata, a zo a kasa wasu abubuwa waɗanda za a saya ana rikodin ɗin ba ya ɗauka ba. Yanzu ko za a sanya wani abin da ma zai ɗauki duk wanda ke magana a nan, duk wata hayaniya zai ɗauke kuma ya bata a nan. Kenan zamani ke kawo abubuwa da ɗan zamani ake ciyar da zamani gaba. Wannan shine.
Amma Dikko Radda yana buƙatar wa'adi na biyu.
Na'am.
Kuma da dama mutane na ganin cewa su waɗancan waɗanda ake ganin tsaffin hannun su suka kama ya kai ga gaci. Amma kuma yanzu ya fi karkata kan matasa. Kana ganin wannan ba zai ba shi matsala ba a lokacin da zai buƙaci ko kuma a yanzu da yake buƙatar karo a mulki wa'adi na biyu?
Ai a zamanin yanzu na siyasa ma su manyan ana mutunta su ne. Ko babba ka je kaga ana neman alfarmashi, ana neman alfarmashi ne don zugar da yake da ita. Ba ana neman shi ba ne don ƙuri'a shi kaɗai. Shi babba wanda ya riƙe wani muƙami, shi babba wanda Allah ya ma arziki, shi babba wanda Allah ya sa mutane na jin maganar shi, ana tunkara shi ne, ana neman alfarmashi ne don mabiyan da yake da su. Kuma in ka kewaya dukkan mabiyan da yake tare da su matasa ne. Duk in an je ma an ce ga kujeru an ba da ko ga wata alfarma an ba da ko ga wata gajiya an ba da ta siyasa an baiwa manyan nan, ka tsaya tsaf ka lura waɗanda za su ɗauko su kawo matasan ne.
Domin matasan ne za su sa su yi masa abin da suke. Radda ake zaɓen su ne za su tura su kawo ƙuri'u, radda ake neman wata buƙata su ne za su yi ƙoƙari su je su kawo. Duk sanda kake sayan wani lattijo a cikin hidima, ba a ce baya da tunanin shi ba, nashi na kanshi, su ne su masu sha ba da shawara suke kasancewa. Amma saka matasa a cikin hidimar siyasa shi ne wanda zai kawo ci gaba a inda ake son a samu ci gaba a kowane mataki ake.
Jam'iyyar ku ta APC a matakin ƙasa da jiha, ya kake kallon ƙoƙarinta?
Jam'iyyar mu ta APC. A jam'iyyar mu ta APC zai iya kalli ba ka san ba a cewa an yi 100%, amma akwai wani wanda ke jama wani kwarjini, akwai wani wanda yake dan jama wani shi kuma dan cikas a hidimar rayuwa. A hidima ta siyasa, ni ina kallon me aka yi ma jihata, saboda duk tsalle na, duk kuraɗi na, duk ihu na, babu abin da nake so sai a yi ma jihata. To a jam'iyya mataki ta ƙasa, abin da na kallo jihata, abin da na kai logo local government ɗita, abin da na kallo waɗina, abin da na kallo runhwata kenan. In har za a je a yi wani abu a mataki na ƙasa, to ba ni kallon ana amfani da wasu kuɗi da ake nema a jihata, ina kallon kuɗi ne ake amfani da su a wata da waɗanda ake aikowa daga matakin ƙasa. In za a yi a waɗina haka, in za a yi a runhwata, to ina kallon kuɗaɗe ne da ake aikowa domin a ciyar da jiha ta gaba. Kenan duk ayyukan da za a yi tunƙaho da su, to za ka yi alakanta su da gwamnatin tarayya, domin ita gwamnatin tarayya ke ba da kuɗaɗen da za a yi. Kana gani a da yadda mutane suke nisa a gwamnati, an kirkiro da wani abu wannan na community development, wanda idan ka shiga a runhokku, idan ka shiga a mazaɓarka, za ka tabbatar da cewa an yi wani abu na alkhairi. Sannan kun samu wani hanya mafi sauƙi da za ku iya isar da wani saƙo wanda za a biya muku buƙatun shi cikin lokaci. Saɓani yadda ake da, za ka ta neman wanda za ka kai ma, in ka kai ma kansila bai iyawa, yana tsoron ma ya kai ma ciyaman yau da gobe ko abubuwa sun yi. Yau ko an ba ku damar da za ku zauna ya ku ya ku ku tattauna ku ga me ya damuwar ku. Har kullum ina bayyana cewa ni da nake lokacin da nake adawa ina jam'iyyar ADC, akwai wani tafki da tafkin Ramin Garar ake ce mai a unguwar a waɗi na yake. Wallahi taukin mutane ke bi, gashi da zurfi, yana da tsawon da ya kai tashin hudun nan, amma idan mutane sun za su wuce, wani dan wuri ne wanda za ka ga suna kakaita su shiga wannan. Ni na gabatar da ƙorafi kuma wajen tashi mun gabatar kowa bisa kafa sadarwa ta zamani na isar da wannan saƙo. Lokacin da na isar da wannan saƙo, sun ɗauka.
Lokacin kana jam'iyyar adawa?
Lokacin ina jam'iyyar adawa. Sun ɗauka, sun bayyana cewa ma har ma an samu an bi hanyar da za a bi a gabatar kuma da kuɗin da za a kashe a wannan aiki. Sannan sun haɗe a social media wannan aiki da Dahir Mani ya gabatar da shi a kafar sadarwa ta zamani, ɗan adawa ne amma gashi community development, cikin community development program sun kalli wannan abu kuma sun zauna kuma sun yarda wannan aiki aiki ne wanda ya kamata a kula.
Dahir Mani, lokacin da ka bayyana a wato barin ka daga jam'iyyar ADC, a shafukan sada zumunta ka sanya, musamman ni personally na gani a shafinka, ka bayyana cewa ka koma tafiyar APC. Amma da dama mutane sun ta ƙorafe-ƙorafen cewa a lalle akwai wani abu da aka yi maka, ma'ana kila an saye ka ko wasu maƙudan kuɗaɗe da aka baka kai ma, saboda mafi yawanci yanzu ana ganin 'yan siyasa suna yi ne idan jifa ta wuce kansu to ta faɗa kan kowa. Shin ya gaskiyar lamarin yake? Sayan ka aka yi, kuɗi aka baka sosai ko kuwa?
So abin da ya faru, ina kallo har a comment za ga yawan mutane suna comment cewa an ba Ɗahiru wani abu shi yasa ya koma. Amma da mutane za su kalle da taho da aƙidar siyasa, ni inda za a saye ni a siyasa da bai kamata in sai da aiki na ba. Domin ni ina ma'aikacin gwamnati, ina PRO na Teacher Service Board lokacin da na aje aiki na bi wannan hidimai. A lokacin da aka taho, abin da ya sa na ba jam'iyyar APC ma na koma jam'iyyar adawai, tun lokacin da aka taho ni na kalli cewa wanda nake bi a wurin siyasa ni ya yarda da ni, ya natsu da ni, ya bani amana cewa in mashi agent a lokacin da yake takarar jam'iyya a APC. Ni ne ma wanda nake bi a agent na wurin primary da suka yi da shi da shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda. Kasancewa haka na ga mutane na ta ɗan barin shi yau da kullum wannan su da 'yan uwa da wa'anda ya taimaka da wa'anda ya samu mu ofis da wa'anda ya samu mu aiki da wanda, sai na ga cewa to ni ɗin dai da ya kasance kuma ina jagorancin wa'annan mutane da ke cikin gidan nan, na ga bai kamata ba a rabu da wannan hidimai.
Shi Mustapha Inuwa kenan?
To sai in ga kamar wulakanci ne a ce kamar ni makusancin shi a ce na zame na fita daga wannan hidima. So wannan ya sanya ne ta haƙuri.
Aka zo wurin aiki na, aka mun yi zama da mutane da dama, kama daga mutanen da nake aiki da su, wanda su sakataren mu suna dan ban shawara, jam'iyyar APC cike kake da Allah kakkatai da sauransu, saboda shi ya yi hub commissioner, ya yi yanzu shi ne sakatare na party. Mun zama da su da dama. Shi ma Dr. Badamasi ya sani a lokacin Caranci, ya sani da wannan magana, saboda nasa da ake ce ga yana ana zama da ni da shi wannan Samson Audi, wanda yana mai girma, tsohon mai girma gwamna, yana auren kanwashi. So duka mun zazzauna da su akan kan in tafi, sai ni kuma nake ganin ya dace in bi shi, kasancewa mutanen shi da ake cinciya. Wannan ya sanya a wurin aiki na, ina wurin aiki na, ina PRO na Teacher Service Board, suka ce sun maida ni malamin makaranta. Suka yi posting ɗina, suna posting ɗina ina reporting, ni kuma ina aje aikin na ba aiki. Wannan bata ƙare ba. A lokacin akwai mota da shi mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya bani. Da aka bani, ni kuma na je na aje motar, na cire tayoyin ma na aje. So a ƙarshe aka ce sai na kawo ta. Shekara 2 da wanda ba ni kaɗai aka ba ba, an ba wasu, wani ma special advisor ne yanzu na gwamnati, an ba shi, shi ma ni ma an bani. Ƙarshe aka ce sai na maido motar na, an bani ita ne. Aka yi ta maganganun dai da an bani, dole sai an anshi motar nan in dai har zan bi. Ƙarshe na haƙura da wannan sabuwar mota, aka ce in kai ma hukumar 'yan sanda. Na je na kai ma headquarter 'yan sanda, na miƙa mota. So duka waɗannan abubuwa kuma a lokacin da na bi shi na hita daga cikin jam'iyyar APC, ni na san kowa ne ni. Ina sakatare na Northwest APC social media, ina cikin youth stakeholders da ke da kwai na party da party da ta kirkira a national party. Ina lokacin da gwamna Mai Mala ya zo yana riƙon jam'iyya, ya kira mai ce a maida ta a bangan nan, a maida ta ta arewa. Tsohon gwamna ya ba mu mota, ya ce ya mu alƙawarin mota, ya ba mu ofis, a ya ce maido headquarter ma a Kano. A wannan lokaci aka bani sakatare, aka ba press secretary wani Honorable Sha'ibu Dan Yobe ne, shi ne aka ba shugabanci. Yanzu shi ne ubangidan shi ne ke takarar gwamnan jihar Kano, tsohon sakataren gwamnati. So duk a wannan lokacin ina ma chairman na coalition na social media, ina da office a Old Government House. A lokacin na zo na kasance ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP ba mun hita na wata 9 caretakers. A lokacin da Wamba ya zo, shi chairman Wamba, ni aka ba state welfare, wanda kuma aka ce dan ja baya Na ADC lokacin da suka zo.
saboda ADC lokacin.
So duka a wannan abin da ya jaza, to an taho ana hidiman nan. Na yi sakatare na registration na jihar Katsina, karamar hukumar Katsina. Duk ana cikin hidimar siyasa. A daidai wannan lokaci ne aka yi ta sanya mutanen da za su yi shugabancin jam'iyya. Sai ni kuma nake kallo a cewa ni ma ya dace kasance ina ciki. Why? Because dalili kuwa, saboda a lokacin da ake sanyawa, sai na ga wanda aka sanya a ciki mutum ne wanda ke zaune a Abuja. Shi ya mamu chairman na, shi ya shugabancin kwamitin mu na shugaban na registration na ADC a Katsina lokacin gama, amma har muka gama bai zo ba. Aka zo aka sanya shi a matsayin PRO, wanda yanzu da aka sa shi ma a jam'iyya, tun da aka ba shugabancin jam'iyya, har tun da ya gudu ya tafi Abuja, har yanzu bai da ga mai da zai iya ba da gudunmawa da
Ma ni wasu sai su tunanin cewa kaman ba ci gaba kake buƙata ba, dan baka samu mukami ba ka bar wuri, tunda kila da aka bashi da sai ka tsaya ka kama, sai abin ya tashi.
Duk wanda ka gani a siyasa da buƙatar da yake, wani takara, wani kwangila yake so yake an yi a ci a bashi kwangila, wani aikin gwamnati yake so yake an ce ya koma wani ofis na kaza, wani kayan shi yake sai da so yake an tashi a yi da shi, wani mukami yake so na gwamnati so yake a bashi. Akalla idan zan kalli irin wannan abun, idan ya zo, to kenan idan gwamnatin aka samu, idan ai a duniya ake cin riba siyasa, ba sai an je lahira ba. Wani idan kalli cewa lokacin da aka ci gwamnatin ma, to ba mu ne za a kalla ba. Idan wa'annan mutanen za a kalla wanda ke Abuja, su ne za su zama mamaye komi, mu ko muna nan zaune muna kallon su.
Wato dai wannan abin ya baka haushi. To an baka kuɗin kuwa ko kuwa dai?
Ni ba bani kuɗi ba. Wa'annan abubuwa ai ka tambaye ni, amma abu uku ne wanda ya sanya ni. A na biyu akwai wannan ɗaya kenan na wanda na ce dole ɗan siyasa yana da alaka da wani abin da wata buƙata da yake gani a siyasa, saboda ya san ba lahira za a biya shi ba. Abu na biyu, dole mutum ya riƙa kallon ina ne mahita, ina ne yake, ina zai kare mutuncin kanshi. Na biyu akwai issue na ni mai gidana Malam Shitu, wanda saboda shi na je na bi waccan hidiman na je ne, amma bai ce in ji yan adawa ba. An gama wannan hidima muka runguma muka je muka ci gaba da hidimar.
To ba Malam Shitu ya saka adawa?
Ba Malam Shitu ya sa na adawa ba.
Amma dai shi har gobe.
Labarin an ce kun tafi saboda Malam Shitu ke.
Yawa, to Malam Shitu yana APC, kuma na bi wacce hidima ta lokacin yana takarar gwamna, shi jagoran namu, na bi saboda Malam Shitu ga abin da yake so.
Kwatsam kana siyasar gidan Mustapha Inuwa.
Na.
Har ma wasu na ganin cewa babu yadda za a yi ka bar siyasar gidan Mustapha Inuwa ka tafi wani ɓangare. Barin shi zai zama cin amana. Ya aka yi kai ka bar Mustapha Inuwa ka tafi wata siyasa? Kana ganin bai zama cin amana ba kam?
To alhamdulillah, ni ban kalli barin jam'iyya. In za a ce cin amana, akalla a ce to kila ko mutum ya gaya ma wata magana ka kaita, ko mutum ya baka wani sirri ka watsa, ko mutum ya kasance kai hudda siyasa da mutum. Yau kamar yanzu a ce ne hudda siyasa, sai in hau kafa sadarwa ko in zo ne in ci mutuncin shi. To shi ne nake ganin ma waye zai yadda da ni ya amfani da ni ko ya hudda da ni a gaba. To ita cin amana daban, sannan canza sheƙa daban. Idan har canza sheƙa cin amana ne, to dukkan mafi akasari 'yan siyasa, in dai ba jam'iyya ka taɓa ba wadda kake nan kake yanzu, to kai mace amana ne. Kuma ina mai tabbatar ma cewa yanzu wannan ɗan ruɗanin da wannan ɗan abubuwan da suka faru, in kan la'akari da shi, akwai wanda ya koma APC, wani PDP, wani APGA, wani ina, haka ake ta yi siyasa. Yau ka koma nan, kowane kuma irin wannan buƙatar da kake gani, ni bare tawa uku ce. Ina kallon mai gidana, ina kallon amman ba daidai ba, sannan ina kallon ci gaban da mai girma gwamna ya kawo, wanda dama muna kallo, sai dai kuma kana tallata abubuwanka sau da yawa. A kamar zan baka misali, kamar a nan gidan jarida ne, wanda kusan akwai gidajen jarida da kun yi su, to hin da kuka yi masu, to za ka ga kila wata gidan jarida ya taso, shi ma yana tallata nashi, na hi kaza, na hi kaza, mu ke sabisin kaza, mu ke kaza, mu kaza. Haka wanda ke sai da biskit, mai kamfanin biskit, haka mai sai da wani kamfani da ake sai da wasu abubuwa, kowane zai tallata abin da yake so ya tallata domin nashi ya karbu. Kenan da nake jam'iyyar ADC nake tallata abuna, ba zan ce eh, ba zan hito ba in ce eh gwamna, duk da nakan hito wani lokaci in yabe shi kan irin abubuwan da yana alheri, saka matasa ko wani abu da yayi wanda na daƙile ƙauraye, ko wani akwai inda nake rubutu, duk da ina adawa. Amma wannan issue na magana ta cin amana, to ina ganin ba ta da hurumi a nan wurin. Ba cin amana ba ne don wani ya canza sheka. Idan kuma cin amana ne, ka saurara ka je. Yanzu ba an hidda 'yan takarkari ba na jam'iyyar ADC? To za ka ga irin mutane, in dai cin amana ne, in dai an amfani da cin, in dai an amfani da kalmar cin amana dan ka bar jam'iyya, to akwai maciya amana nan ta wanda za su taso za a ci amana jam'iyyar ADC.
Shirin ya taho.
Wasu su koma APC, wasu su koma
Na. A tambaya ɗaya ta rage.
Na.
A 2027, kana ganin jam'iyyar ADC za ta kai labari? A jam'iyyar APC.
To jam'iyyar APC za ta kai labari. Idan kai la'akari da yadda salon siyasa ke tahiya, a mafi akasarin mutane da ke tsalle-tsalle, in ka ga mutum ya koma ADC, amin, ya koma ADC, ya koma PDP, ko ka PDP ta koma, to duka muna kallon su tare, ƙuri'unsu ne suke fasawa. Da ɗan APC da ɗan PDP dukan suna raba ƙuri'u ne. Inda haɗe suke, to sai mu ji tsoron su. Kuma yanzu in kana magana ma ADC, ka hi natsuwa da PDP fiye da ADC.
Ko?
Dalili ko saboda akwai rikice-rikice da ABC, saboda ko a PDP ko a ADC akwai ɓangaren shi Musa Amba, wanda shi yana tunƙaho, yana ta faɗi cewa shi ne wanda ya cika fam ɗin shugabancin jam'iyya. Fam ɗaya aka kawo wanda Musa Amba ya ce shi ya cika shi. Sannan kuma a can wurin su ma suna da shugabancin jam'iyya. To kaga na akwai rikici a kotu, akwai rikici a cikin gidan, akwai rikici yasu yasu, akwai rikici.
Amma ai rikici ne wanda ina tunanin kila za suna ganin cewa za a iya maganin shi tunda ai yana kotu, kuma suna tunanin nasara kila su a ɓangaren su.
To Malam Ismail, ai ana tunani yanzu ba akwai 'yan matsatsalun yau da kullum ba wanda duk tunani ake a magance su. Ai tunani za a magance hidima, za a magance abu, ba magancewa ba.
Yanzu dai APC kana ganin kana da tabbacin cewa
Insha Allah, la'akari da abubuwan alkhairai da irin mutanen da muke gani suna yaba mai girma gwamna da irin dattakon shi, irin girmama manya, to ka kalli irin siga shi da sauran waɗanda zai buga da su, kai ka san insha Allah mai girma gwamna zai kai labari.
Babba Kaita fa ina tunanin a ADC na gani kamar zai buga da gwamna.
Eh, Babba Kaita zai buga da gwamna, to amma dai shi ita siyasa.
Ko ku dama kuna ta tsoron a fiddo Babba Kaita saboda ana ganin kamar kila.
To ni ba ni tunanin akwai wani wanda ake tsoro, tunda yanzu baka iya gane, baka ƙana nauyin mutum. Yadda kana gani dai yanzu yadda shi mai girman gwamna yake ta'ammali da mutane yake shi kuma yau shi Babba Kaita, Sanata Babba Kaita yau ne cikin hukuncin Allah aka tabbatar da cewa shi ne, ko in ce jiya da aka tabbatar shi ne. To hitowar shi da karɓar al'umma da sauran shi ne zai tabbatar da cewa to ya karɓar al'umma za ta
Mun gode ƙwarai, Honorable Dahir Mani, da kasance Mun gode.
ka wannan ta'ala wa barakatuhu.
To masu kallon mu duka duka nan zamu dakata, sai kuma wani lokaci idan Allah mai kowa da kuma ya kai mu. Sunana Ismail Abba.